قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwa masu kallon mu, masu bibiyan mu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwayar farko ta Warsha Annafe min tariqi Lazraqa bi tawassut maddil badal. Riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya. Ɓangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allah ta'ala a dunkule. Ɓangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncen tajwidin su da bambance-bambancen da ke tsakanin riwayoyin guda biyu. A yanzu za mu saurari karatu Alƙur'ani mai girma daga bakin Aramma Abdallah Sheikh Mujahid da Aram Ahmad Mujahid da riwaya ta Warsha Annafi min tariqi Lazraqa bi tawassuti maddil badal. Na'am, karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Na'am, da ka karanta wala ma malakat aymanuhunna, al-ahsan taqif. Abin da ya fi dacewa ka tsaya, sannan sai ka ce wattaqina Allah. Amma ci gaba, ba komai. Inna Allah
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
Wannan ita ce riwaya ta Warsha an Nafi min tariqi Lazraqa bi tawassuti maddil badal, wadda muka saurara daga bakin Aramma Ahmad Mujahid. A yanzu za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma da riwaya ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya daga bakin Abdallah Mujahid. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا. إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Al'ain al'ain.
إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
Wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya da muka saurara daga bakin Abdallah Mujahid. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa la junaha alaihinna fi aba'ihinna wala abna'ihinna wala ikhwanihin. Babu laifi ga su mataye. Wannan ayan tana da alaƙa da wato ayar da ta gabata wadda muka yi bayanin ta a shirin da ya gabata. Allah ya ci gaba da cewa babu laifi ga su mataye wato su dinga a bayyanar da, ba dole ba ne sai sun sanya hijabi. Idan ya kasance a tare da su akwai wato iyaye waɗanda suke iyayensu, ba dole ba ne a ce mace sai ta yi kwabarin ɗin jikinta ga baki ɗaya, wato sa niƙabi har ko ina, hannu da sauransu, ta sa safan hannu da na ƙafa, babu laifi a kan haka. Ko da ba su yi ba, babu laifi. Ba za a ce kuma in tana tare da iyayenta sai ta ɗora hijabi ba. In dai ta sanya kayanta cikakke, wato wannan ya wadatar, ba sai ta sa niƙabi ba ko safan hannu ko na ƙafa. Haka kuma malamai suka ce amma dole dai ne za ta suturta wato daga cibiya zuwa gwiwa. Wannan dole ne ya wajaba a gare ta suturta ko da tana gaba iyayenta ne. Wala abna'ihinna, haka baya wajaba a gare ta sanya wato hijabi in tana tare da 'ya'yanta, wala ikhwanihinna ko kuma 'yan uwanta, wala abna'i ikhwanihinna ko kuma 'ya'yan wato 'yan uwanta maza, wala abna'i akhawatihinna ko kuma 'ya'yan 'yan uwanta mata, wala nisa'ihinna, haka kuma ko matayen muminai in tana tare tana zaune da wato wasu mataye na muminai, 'yan ƙawayenta ko makamancin haka, 'yan uwanta mata, ba dole ba ne sai ta sanya hijabi. An gane? Amma suturta tun daga abin da ya shafi cibiyar gwiwa, wannan dole ne, ya zama na wajibi, da kuma wato a sanya kaya a jikinta ma dai complete, wannan malamai sun fi fifita shi. Wala ma malakat aymanuhunna, haka kuma ko kuyangu bayi wanda a ta mallaka suke karkashinta ko hannayenta na dama, to ba hannunta na dama, babu laifi a kan su suma, wato in tana tare da su ba dole sai ta sanya hijabi ba. Wattaqina Allah, Allah yake cewa ku ji tsoron Allah ya ku taron mataye, saboda duk abin da kuke aikatawa Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin ku. Inna Allah kana ala kulli shay'in shahida, lalle Allah mai ba da shaida ne akan dukkan abin da ke faruwa a doron duniya da kuma ababen da kuke aikatawa. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, lalle Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A salatin Allah ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine wato yaban Allah subhanahu wa ta'ala ga Annabi Muhammad da ɗaukaka darajansa. Su kuma mala'iku fa shine nema masa, wato nema ma Annabi Muhammad Wato a yi masa addu'a da yi masa istighfari. Salatin sauran muminai kuma ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam farko ibada ce, kuma idan mutum yana yi, wato zai samu fa'idodi da lada mai ɗimbin yawa, kamar yadda babban malami Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala alai ya rubuta littafi Jila'ul Afham fi fadli salati ala nabi wa taslimi ala khairil anami. To saboda haka littafi ne babba, yana fitowa sama da shafi 500 da wani abu a wata matba'a. To saboda haka akan falalan salatin ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da dai ababe da suka shafi salati a gare shi. To saboda haka yin salatin mu'mini ga Annabi Muhammad salawatullahi wasalamu alaihi a ibada ne, kuma sannan kamar nema masa gafara ne, kamar yi masa addu'a ne, shi ma nema masa aminci kuma wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa Annabi yake cewa, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim, hadisin Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu, man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashra. Dukkan wanda ya man salati guda ɗaya, Annabi yake cewa Allah zai masa guda 10 sanadiyan wannan guda ɗayan da ya yi mani. A wasu hadisai wanda malamai sun inganta su, ku yawaita yi mani salati saboda salatin ku yana isa zuwa gare ni. Wato da Annabi ya rasu, amma yana isa zuwa gare shi. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, sallu alaihi wa sallimu taslima. Ku yawaita yi masa salati da nema masa aminci, wato wa sallimu, ku yi taslimi gare shi tasliman, wato sallama wadda take mai girma, wato sallama sosai mai aminci, ku nema masa aminci. A shi yasa ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda ya zo cikin Sahihul Bukhari, hadisin su Ka'ab ibn Ujra da kuma su Abu Sa'id al-Khudri da sauran sahabbai. A sahabbai suka zo wajen Annabi salawatullahi wa salamu alaihi suka ce, ya Rasulullah, amma salamu alaika arafnahu, wato yanda za mu ma sallama mun sani, amma salati ba mu sani ba, ka koyar da mu. Sai Annabi ya ce, to ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. A wata riwaya, Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. A wata riwaya, fil alamin innaka Hamidum Majid. Haka a wata riwaya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim in fil alamin innaka Hamidum Majid. Sigogi ne na salati ga Annabi sun fi 10 wanda aka ruwaito, kuma dukansu duka wanda mutum yayi yayi daidai, saboda duka nasoshi da dalilai sun zo a kansu din. To shi yasa yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam abu ne wanda yake mai muhimmanci sosai. Falalansa yana da ɗimbin yawa idan aka koma ma littafin da muka yi bayani. To shi yasa malamai suka ce duk da Annabi Muhammad ya fi dukkan annabawa girma, abin nan daraja, kuma shine khatamun nabiyyin wa imamul mursalin, shugaban su gabaki ɗaya, amma me yasa aka ce ayi salati, a masa salati irin na Ibrahim, wato Allah kai mai salati irin wanda kai mai Annabi Ibrahim? Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin nan ya kawo dalilai akan haka. Kaɗan daga ciki, wannan salatin khasa ce ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Lokacin da aka yi ma Annabi Ibrahim salati, Annabi ya shiga ciki. To kun ga salatin da Annabi ya shiga ciki ƙarƙashin salatin Annabi Ibrahim, sannan ga nashi shi kaɗai. To kun ga wato daɗi ne akan shiga da ya a can. Sannan kuma salatin da ya shiga cikin salatin da aka yi wa Annabi Ibrahim, a cikin kuma 'ya'yan tsotsotso na Annabi Ibrahim babu wanda ya kai shi wato daraja, wato da girma, sannan da wato ɗaukaka. To shi yasa dalilan nan ne yasa salatin da aka ce a yi ma Annabi Muhammad a nan wato khasa ce, kuma ya shiga cikin umum na can salatin da wato aka yi wa Annabi Ibrahim. Innal ladhina yu'dhuna Allah, lalle wanda suke cutar da Allah da manzansa, la'anahumullah fi dunya wal akhirah, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsine musu a nan duniya da ranar tashi alkiyama. Wa'adda lahum azaban muhina, kuma ya musu tanadin azaba mai tsanani, azaba wadda take ta mai wulakantarwa, wato wadda take mai wulakantarwa.
To cutar da Allah da manzansa shine muna na zato ga Allah subhanahu wataala, haka kuma rashin yin aiki da abubuwan da Allah ya umarni ko ya hana, haka annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yana ɗaya daga cikin cutar da Allah wato zagin zamani, kamar yadda annabi ya yi bayani, kada ku zagi zamani. Wani ya ce rana kaza gashi kaza kaza, ko ya zagi ranan da bai samu nasara a rayuwarsa ba, ya ce ya gane cewa duk in ya fita wajen aikinsa ko neman kuɗinsa ranar Laraba ko ranar Talata, wato rana ne wanda shi ranar nan babu albarka a cikinta. To wal iyadu billah, wannan kuskure ne. Haka kuma yana cikin cutar da manzo Allah mutum ya dinga izgilanci ga sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi Muhammad ya ce a bar gemu, mutum ya zo yana izgilanci ga masu barin gemu da sauransu, yana cewa ji su da gemu sai ka ce 'yan bunsuru, ko kuma su ne suke yawan ta kaza kaza kaza. To wannan yana cikin wato cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Walladhina yu'dhuna almu'minin, wanda suke cutar da mu'minai, wal mu'minati, da mu'minai maza da mu'minai mata, bi ghairi maktasabu, ba tare da sun aikata wani abu ba, faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, sun riki ko suna yi kansu tanadin wani abubuwa na kirkira na ƙarya, sannan da laifi kuma wato mai girma a wajen Allah subhanahu wataala. Abubuwan da suke aikatawa suna yi kansu tanadin wato wani azaba ne mai raɗaɗi, sannan da laifuffuka wanda suke a ƙirƙirawa tabbatattu wanda suna jingina ma kansu ba su sani ba. To cutar da muminai da maza da muminai mata yana ɗaya daga cikin cutar da su, ƙirƙiran ƙarya a jinkirta abin nan a jingina zuwa ga wani mutum wanda shi bai aikata wannan abu ba ko bai yi wannan abu ba. Haka kawai ka ƙirƙiri wani abu saboda adawa wato ƙeta, ka ce ya aikata abu kaza ko ya yi wani abu kaza alhalin shi bai yi ba, ko ka mai ƙazafi, ko ka zage shi, ko ka saba masa, ko ka haɗa gulma tsakaninsa da wato ‘yan uwansa wato musulmai. Wannan duk yana cikin cutar da mai muminai, wanda kuma idan mutum bai daina ba, Allah yake cewa ya ƙirƙiri ababe masu girma wato da laifuffuka. Wannan ma'ana ayoyin nan kenan a dunkule da Allah ke cewa la junaha alaihinna fi aba'ihinna. Wannan maddodi ne wanda suke wajibai a wajen Warshi, yana jan su shida, shi kuma Hafsu yana jan su huɗu. Wala abna'ihinna a tariqa na tashatubiyya kenan wadda muka yi bayani. Wala abna'ihinna wala ikhwanihinna wala abna'i ikhwanihinna. Wannan Warshu yana da fuska biyu a nan, kamar yadda muka yi bayani. Idan aka samu hamzoji guda biyu sun haɗu a wuri ɗaya, maftuwatai ne ko maksuratai ne ko madmumatai ne, idan ta biyu ɗin yana ibdalin ta biyu ko tasiri, idan ta biyu ɗin bayan ya ibdalin ta sai ya kasance wato abin da ya zo bayan ta mai ɗauri ne kamar nan, to zai ja ta harka shida, wanda wannan fuskan shi ake gabatarwa, shine wajhul muqaddam. Wala abana ikhwanihinna, kamar yadda Ahmad ya karanta. Fuska na biyu shine tashili, wala abana ikhwanihin. Idan aka lura na ce abana ikhwanihinna, wato ban ja ba, wannan ana kiransa tashili. Wala abana ikhwatihinna, idan ya kasance ta farko tana da kasra, ta biyu tana da fatha, yana ibdalin ta biyu ne wato ya'un. An gane ko? Wala abana ikhwatihinna. A Hafsu kuma yana tabbatar da hamza ne, wala abana'i akhawatihinna, kamar yadda Abdallah ya tabbatar mana. Wala nisa'ihinna wala ma malakat aymanuhun. Wannan an naqlu ne. Mun yi bayanin Warshi yana da naqlu yayin da aka samu harfi ya zo da ɗauri, kamar nan malakat, ta'un ta zo da ɗauri, sannan ta'un na harafi ce sahihiya ba mai illa ba, harfan illa da wawun da ya'un da alif, yayin da suka zo hali na ɗauri, abin da ya riga ya alif fata, wawan damma, ya'un kassara. An gane ko? Huruful illa su ne harufan madda kuma. To sannan ɗaurin harafin ya zo ƙarshen kalma. To kun ga wannan kalman ta cika sharuɗa na naqlu guda uku. To shi yasa Muka yi naqlu a nan, wala ma malakatai manuhunna. An naqlu, naql shine ciro abu, sai a cirato wasali na hamza a baiwa wannan harafin. Wattaqina Allah inna Allah kana ala kulli shay'in shahida. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, haka Warshi yake karantawa. Hafsu kuma ala nabiyyi. Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Innal ladina yu'dhuna Allah, Warshi yana da ibdali a nan, yu'dhuna Allah. Warshi yana ibdalin dukkan wata kalma in ta kasance akwai hamza, ta zo da hamza ɗaurarriya, kuma hamza nan ta kasance ita ce fa'ulil kalima, kamar kalmar al'adha huna a nan yu'dhauna. Kun ga hamza ɗin fa'ul lil kalima ne a nan, ko an gane ko fa'ul fi'il a nan. To saboda haka Imam Shatibi ya ce idza sakarat fa'a min al fi'li hamzatun fawarshin yuriha harfa maddin mubaddila. An gane, wannan shine dalili na wato abin nan al-ibdal da yake yi. Innal ladhina yuduna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fi dunya, yana da yamala karama a nan, fi dunya wal akhirah. Mun yi bayanin fuskoki na Warshu na abin da ya shafi badal, qasrul badal da tawassutul badal da tulul badal yayin da suka haɗu da zawatul ya. An gane, wajen yamala wato at-taqlil. Mun yi cikakken bayani a shirye-shiryen da suka gabata. Wa adda lahum azaban muhina walladhina yu'dhuna al-mu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu. Warshi yana da ibdalat a nan, wato ibdal al-hamza harfu maddin min jinsi ma qablaha. Walladhina yu'dhuna al-mu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Wannan kaɗan daga cikin bambance-bambancen da ke tsakanin riwayoyin nan kenan guda biyu, Hafsu da Warshu, da wasu daga cikin hukunce-hukuncen tajwidin su, sannan da ma'anonin ayoyin da muka karanta a dunkule. Muna roƙa Allah subhanahu wata'ala ya sanya ma abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Abin da muka yi kuskure, muna roƙonsa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية، كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية. أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية.